Abin ba mai sauƙi ba ne yadda kika ɗauka.
Ko menene, in har Nasir zai samu farin ciki, ya zauna lafiya ya kuma samu lafiya, to ko menene zan iya sadaukarwa domin ganin ya samu farin ciki da lafiya.
Idan muka gano abin da yake damun shi, za mu iya barin kowa ya sani. Amma yanzu da ba mu gano abin da ke damun shi ba, za mu yi haƙuri dole.
Alhamdulillah. Yanzu jikin nasa akwai sauƙi. Don mun yi magana da shi kuma yana iya gane mutanen da ke kusa da shi.
Amma mama, duk da likita ya taƙaice mutanen da za su iya shiga su duba shi, ni dai ina neman alfarma don Allah ki min izini na shiga na gan shi.
Ki haƙuri Khairat, inda likita ya ce kar a dame shi, su gara mu yi haƙuri.
A'a. Bari ta shiga, ai ba wani daɗewa za ta yi ba. Ki je amma kar ki sake ki daɗe. Yi sauri ki samu ki je ki fito.
Inda likita ya roƙe mu kada mu dame shi Hajiya, mu yi haƙuri, kada mu shiga huruminsu.
To amma ɗan uwanta ne na jini, ba daɗewa za ta yi ba. Ko? Je ki maza maza, kina ganin sa sai ki fito.
Ba damuwa, ki shiga, amma dan Allah Khairat, kar ki gaya mashi wata magana da za ta ƙara dagula shi.
Yawwa. Ki kiyaye, kin ji ko? Yi sauri.
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi.
Assalamu alaikum. Yaya?
Kairat.
Na'am.
Ki da wa kuka zo?
Ni da Umma.
Likita ya gaya min cewa na samu sauƙi, ba wata matsala.
Yaya Nasir. Lokaci yayi da ya kamata mu kawo ƙarshen wannan lalurar taka.
Kairat, me kike nufi?
Yaya, Afnan kake so, kuma ka kasa cire ta a ranka. Wannan ɓoye-ɓoyen da kake yi ya isa haka. Kuma ni ba zan zuba ido ina kallo mu rasa ka ba.
Kairat!
Sannu yaya.
Burin masoyi. Burin masoyi.
Ina zuwa don Allah.
Na san yadda kake ji, Yaya Nasir. Amma in dai dole sai ka mallaki Afnan, to ya zama dole sai Yaya Sadam ya rabu da ita.
Kairat, ki daina waɗannan maganganun. Na ce ba na son jin su.
A'a Yaya Nasir. Kawai ka bar su Abba su san wannan batun.
Kairat, kar ki manta. Kin yi min alkawari cewa ba za ki tona min asiri ba.
Haka ne Yaya Nasir, na maka alƙawari, amma kuma ban maka alƙawarin cewa ina ji ina gani ina kallon ka ka rasa rayuwarka ba.
Kairat, wa gaya miki zan rasa rayuwata? Wannan ciwon da kike gani ba shi da alaƙa da abin da kike tunani.
Yaya Nasir, duk da ina da ƙarancin shekaru, na san ciwon kai na da alaƙa da Afnan, kuma ita kaɗai ce maganinsa.
Kairat, kada ki zama mai taurin kai mana. Na ce miki ba na
Yaya. Mama.
Lafiya Kairat?
Yaya Nasir.
Me ya same shi Nasiru? Me ya sami Nasiru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir. Nasir. Kaga, yi sauri da Allah ka je ka kirawo likita. Yi sauri, yi sauri ka kirawo likita.
Kamal, ya jikin nasa?
Layi jikin aman jini yake ta yi. Bari in je in kira likita.
Aman jini.
Hello, Minat.
Anta Afnana, kin gani na rasa me yake faruwa. Na kira Mama Rose ta ce min sun je wani guri ita da Kairat. Kuma ina ta kiran wayan Umma ba a ɗauka.
A'a. Ita kuma Kairat tsinkin ce ta bar waya a gida ko?
Eh, wayar ta tana nan a gida ta batta.
To me yasa ita Mamalos ɗin bata gaya miki inda suka je ba?
Ni kaina ban sani ba, amma dan Allah ki kira ta, na san ke za ta faɗa miki inda suke.
Ba ni da numban Mamalos.
To shikenan, bara in turo miki.
Okay.
Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa likita, ka ga dan Allah duba ka ga yanayin jikin nasa.
Shi yasa dama na ce kar ku zo ku ɗan takura da maganganu, amma ya haƙuri da Allah ku fita.
To jikin nasa kuma fa?
Ku fita kawai da Allah.
Umma, ku je waje, ku je waje, zai duba shi.
Ku je waje da Allah ku jira mu. Ka kwantar da hankalinka, ba matsala. Insha Allah komai zai zama normal, ba zai mutu ba insha Allah, za mu yi iya ƙoƙarin mu.
Sorry.
Wani irin lalura ce haka?
Sometimes umma, wani lokacin idan jikin shi ya tashi haka yake zama.
A'a Kamal, mu tun da muke bai taɓa tsananta haka ba. Ni gaskiya ina ganin gara kawai mu kira Alhaji in sanar da shi abin da ake ciki.
A'a umma, ku yi haƙuri kar ku gaya mashi. Yanzu idan kika gaya mashi zai iya tahowa gurin nan a ruɗe. So mu yi haƙuri mu ji me likitan zai faɗa tukuna.
Ma'ana miki waya.
Hello Afnan.
Hello Umma, kuna ina ne?
Wallahi kin gama muna asibiti.
Asibiti kuma? Wane ne ba shi da lafiya?
Jikin Nasir ne wallahi ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, kuna tare da Kairat ne?
Eh, gaba ɗayan mu fa duk muna nan. Mina ce kawai muka bata a gida.
To Umma, wani asibiti ne?
A Kamal, ya ma sunan wani asibitin?
No Hajiya, ba sai sun zo ba, kawai ki ce masu za mu dawo yanzu.
To kina ji Afnan, ba sai kun zo ba, ga mu nan wayan za a sallame mu.
To shikenan Umma, amma ya jikin nashi?
To da sauƙi dai kawai za a ce, amma dai jikin ba daɗi wallahi.
To shikenan Umma, zan je gidan can sai in jira ku. Ita ma Mina tana can tun ɗazu tana ta neman wayan ku bata samu ba.
Ok, to ba damuwa, sai mun ƙaraso.
To Umma.
Likita, ka zo ka same ni a ofis. Ok.
Ja, bari in je same shi.
To. Ubangiji Allah, ka ɗan marayan bawon nan naka. Allah ka shiga lamarinsa, Allah ka ba shi lafiya.
Hello Minat. Yanzu na gama waya da Umma. Wai suna asibiti, jikin Nasir ne ya tashi bashi da lafiya.
Wai dama dukan suna asibitin? Amma nan tsinannen yarinyar shine ta gaya min ta min ƙarya cewa suna wani guri ita da Kairat?
To kila ta ɓoye miki ne ganin halin da yake ciki.
A'a, kawai ta ƙi gaya min ne saboda ba ta so na je.
A'a. Kin ga da muka yi waya da Umma ma cewa ta yi kwantar da hankalin mu, yanzu nan za su dawo, ba za su jima ba.
To su me yasa suke can amma ba sa son kowa ya je?
Ni ma kuma abin da ya ɗaure min kai kenan.
To wallahi idan kowa zai ki zuwa ni dai sai na je. Sai na je na ga halin da Nasir yake ciki.
Burin masoyi. Burin masoyi.
Likita.
Ya muka yi da kai Kamal? Eh? Ya kuke wasa da rayuwar ɗan uwanku ne?
Wallahi likita ban san me ya faru ba.
Ya kamata ka sani. Domin cikin ku da ku shiga ɗakin nan da kai da matan nan, akwai wanda ya gaya mai wani abu da ya je har zuƙa mai zuciya. Me ko gaya masa?
Wallahi likita, ni a iya sani na ban furta mashi wata magana da za ta tada mashi da hankali ba.
A cikin matan nan da ku shiga da su, wace ce a ciki ta je ta gaya mai wata magana wata har zuƙa shi har ta ƙara kawo mai bugun zuciyarsa? Wace ce?
Likita, na san wace ce. Kaira ce. Ƙanwarsa ce.
Ka je ka same ta ka tambaye ta. Me ta gaya masa wanda ya sake dawo masa da ciwon sa baya?
Yawa Minat, kin ƙarasa gidan ne?
Umma, dan Allah dan Annabi ki gaya min wani asibiti a kwanta da Nasir.
Minat, ki yi haƙuri, mu ma yanzu za mu taho.
Wallahi Umma ba zan yi haƙura ba, kuma ba ki faɗa min asibitin da a kwanta da shi ba wallahi za ku yi jinya biyu.
Wai dan Allah Minat, ya kuke sa in yi ne? Ina kuke sa in saka kaina ne?
Hairat. Zo.
Kin ga likitan nan ya ce baya buƙatar mutane a wurin nan. Baya son mutane su rinka zuwa. Yanzu mu ɗin ma a haka babar mu ake muke shiga ba.
Burin masoyiya, burin masoyi, burin masoyi.
Hairat.
Burin masoyi.
Banda ni da ke, wa shiga wajen Nasir?
Haka ne, mu kaɗai muka shiga.
Ke ce ta ƙarshen fitowa gurin shi. Kafin jikin shi ya rikice, me kika gaya masa? Jikin shi ya tsamari haka, in ji likita.
Ba abin da na gaya masa.
Hairat, ki faɗa min gaskiya. Me kika gaya ma Nasir? Nasir ɗan uwanki ne, ni ko babban amini na ne. Na tabbatar akwai abin da kika gaya masa jikin shi ya rikice. Ki faɗa min. Dole ni da ke mu tare mu ceto rayuwarsa. Faɗa min gaskiya.
Haka ne, amma maganar da muka yi da shi sirri ne tsakanina da shi. Bayan ni da shi babu wanda ya san wannan sirrin, sai kuma Ubangijin da ya halicce ni.
Hairat, babu wani sirri tsakaninki da Nasir. Ni ne babban aminin Nasir. Duk wani abu da ni na fi kowa kusanci da shi. Dole akwai abin da kika gaya mashi da kike ɓoye mani. Ki faɗa min gaskiya, Hairat.
Ka yi haƙuri Kamal. Na riga na yi wa Yaya Nasir alƙawari zan riƙe masa wannan sirrin. Ba zan iya faɗa maka ba, don Allah ka fahimce ni.
In fahimce ki? Hairat, ta yaya kike tunanin zan fahimce ki? Bayan rayuwar Nasir tana cikin haɗari, muna gab da rasa shi.
Faɗa maka wannan sirrin daidai yake da jefa Yaya Nasir cikin wani hali.
Hairat, idan har kina so Nasir ya rayu, dole sai kin faɗa min abin da kike ɓoyewa. Ni na san akwai abin da kika gaya masa jikinsa ya ƙara rikicewa haka.
Kamal, ba na so na zama barazana akan rayuwar Yaya Nasir. Ba zan iya faɗa maka ba. Don Allah, don Annabi, kada ka sani in yi abin da zan zo in yi da na sani.
Ok, fine, shikenan. Amma ina so ki sani duk abin da ya samu Nasir ke ce.
Kamal, Me likitan ya ce?
Na? Umma, likita ya ce mu kwantar da hankalinmu, suna iya bakin ƙoƙarinsu. Insha Allah za su samu kan Nasir.
Ban fahimci mu kwantar da hankalinmu ba. Ta ya za su ce mu kwantar da hankalinmu? Bayan ba su ga halin da Nasir ke ciki ba ne?
Umma, ki haƙuri. Umma, cuta fa ba mutuwa ba ce ba. Mu ci gaba da yi ma Nasir addu'a. Da yardar Allah zai samu lafiya.
Shikenan. Allah ya bashi lafiya.
Umma, dan Allah ki gaya masa Hairat kada wanda ya sake shiga gurin shi.
Ba wanda zan bari ya ƙara shiga.
Burin masoyi.
A'a, Yarima na sai ina.
Ba ko ina, ba inda zan je.
Kai dai ka faɗa min gaskiya. Ko dai baka so ka cika min alƙawarin da kai min jiya?
Ke ai matsalar ki kenan, ba kya mantuwa. Komai sai kin tuna, Mamilos.
Ina mantuwa. Amma akwai abubuwa masu muhimmanci wanda bana manta da su kuma kana ciki.
To na gode.
To, yanzu da ka ce ba inda zaka je. Wani abu nake so za yi. So nake mu je falo mu zauna in ta kallon ka.
Ke ta kallo na sai ka ce wani zinari ko madubi?
Ai ka fi madubi haske a gurina, sannan kuma ka fi zinari.
To shikenan, tunda haka kike so. Mu je falo ko?
Burin masoyi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Minat, wai Umma bata gaya miki asibitin da aka kwantar da Nasir ba?
Bata faɗa min ba. Dukkanin suna gane inda suka dosa. Kawai sai wani ɓoye-ɓoye suke ba.
Hankalina ya tashi, Minat.
Amma me yasa Mamalos ba za ta gaya mana ba ne ba tare da Umma ta sani ba?
Ko sau nawa zan kira ta, ba za ta taɓa faɗa min ba. Sai dai ke ki kira ta, wala Allah ke ta faɗa miki.
Bari ni in kira ta to.
Ta ya zan gyara rayuwa domin na samu dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Hello?
Hello, Mamalos.
Wace ce?
Afnan ce. Kada ki kira sunana idan kuna tare da Umma. Ki tura min sunan asibitin da kuke yanzu da Allah.
Na'am.
Okay. Za ta tura mana yanzu.
Wannan yarinyar gabaki ɗaya ta zama matsala a rayuwata. Na rasa yadda zan yi da ita.
Kin ga, ki yi haƙuri. Bai kamata kina zubar da hawaye ba. Idan ta gani raina ki za ta yi.
Raini na nawa kuma? Ta riga ta gama raina na ai. Ita ce ko?
Eh, ita ce, text ɗinta ne. Wai Zax Hospital.
Na san inda yake.
Kin sani ko?
Yana kan titin Karkasara.
Je.
Bari na gaya ma gaskiya. A cikin kuku ukun nan, dole dole akwai wanda ya san abin da ke damun wannan abokin naku. Ko ma menene?
Doctor, kowane ɗan adam yana da sirri. Ba lalle ba ne mu san sirrinsa.
Haka ne, to amma ina mai tabbatar maka da cewar ba ƙaramin abu ne zai sa mutum ya kama da irin wannan ciwon ba.
Haka ne, doctor. Amma ka sani ba komai za mu iya sani ba wanda ya shafi Nasir.
A tsakanin kuku ukun nan, walau mahaifiyarsa, walau kai, walau ƙanwarsa da kuka yi magana da shi, ya zama dole a samu wanda ya san wani abu da yake damun wannan mutum.
Shikenan likita, zan koma. Zan je zan same su. Duk abin da muka yanke, idan akwai abin da ya kamata ka sani, zan zo in sanar da kai.
To amma fa ya zama dole ku tsananta fa wajen binciko abin da ke damun wannan bawan Allah domin ceton rayuwarsa. Don matuƙar ba ku gano abin da ke damunsa ba, to ina mai tabbatar maka da cewa wannan ciwon ba zai taɓa rabuwa da shi ba.
Ni zan faɗa.